Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Jam'iyyar PDP a jihar Ogun ta nuna goyon bayanta ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu domin zarcewa wa'adi na biyu a mulkinsa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan wasan ƙwallon kwando na mata a Najeriya kyautar dala 100,000 kowannensu. Jami'an 'yan sanda a Najeriya sun hallaka 'yan ta'adda sama da 70 yayin da suka kuɓutar da mutane sama da 100 da aka yi garkuwa da su. A daidai lokacin da hukumar hasashe wato yanayi ta Najeriya ta ce za a samu ambaliyar ruwa a cikin kwanaki 3 da muke ciki. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Litinin 10 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Jam'iyyar PDP a Najeriya wato a jihar Ogun ta nuna goyon bayanta ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake zarcewa wa'adi na biyu a mulkinsa. Shugaban jam'iyyar a jihar ne ya bayyana haka yayin taron yaƙin neman zaɓen cike gurbi na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Remo a jihar. A cewarsa sun goyi bayan shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake zarcewa wa'adi na biyu a zaɓen 2027 da ke tafe. Ya ce shugaba Bola Tinubu ba zai taɓa yarda da satar akwatin zaɓe ko yin maguɗi ba. Wannan dai na zuwa ne yayin da wasu daga cikin jam'iyyar PDP ke ficewa tare da komawa jam'iyyar ADC, yayin da wasu ke komawa jam'iyya mai mulki ta APC. Shugaban jam'iyyar ya yi kira ga al'ummar jihar da su fito domin zaɓen ɗan takararsu na jam'iyyar PDP a zaɓen cike gurbi da za a yi a jihar. Hukumar zaɓe ta INEC a Najeriya ce dai ta sanar da zaɓen cike gurbi da za a yi a kujerun 'yan majalisa da suka rasu a ranar 16 ga watan Agusta da muke ciki. A nan ma dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya baiwa 'yan wasan ƙwallon kwando mata kyautar naira wato dala 100,000 kowannensu. Tinubu ya bayyana haka ne yayin taron liyafa da aka shirya wa 'yan wasan a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a yau Litinin. Shugaba Tinubu, wanda mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya wakilci shi a wajen, ya yaba wa 'yan wasan bisa ƙwazon da suka yi har suka samu nasarar lashe kofin. Sannan za a baiwa 'yan wasan lambar yabo ta ƙasa. Mai ɗakin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Oluremi Tinubu, da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila na daga cikin waɗanda suka halarci taron. 'Yan wasan na Najeriya sun doke 'yan wasan ƙasar Mali a wasan ƙarshe da ci 78 da 64. Sake bayar da kyautar da aka yi ga 'yan wasan wanda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi ya tayar da ƙura da ake gani shugaban ya fi fifita 'yan wasa fiye da wasu buƙatun al'ummar ƙasar. Shugaban kamfanin mai na Najeriya NNPC Bashir Bayo Ojulari ya ci gaba da aiki bayan yaɗa jita-jitar cewar ya ajiye aiki a baya.
A ƙarshen makon nan ne dai aka yi ta yaɗa jita-jitar cewar shugaban kamfanin ya ajiye aiki bayan matsin lamba da ya samu daga wasu hukumomin tsaro. Ojulari ya shiga ofishinsa a yau Litinin daga ƙarfe 9:30 na safe. Wani babban jami'in tsaro a kamfanin ne ya tabbatarwa da jaridar Vanguard haka. Tuni aka musanta zargin ajiye aikin na shugaban. An yi ta yaɗa jita-jitar ne a kafofin sada zumunta cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da jami'an DSS ne suka tilastawa shugaban ajiye aiki kan wani zargi na badakalar kuɗi. Fadar shugaban ƙasa ma ta musanta batun, wanda ta ce babu ƙamshin gaskiya a cikinsa. Hadimin shugaban ƙasa Sunday Dare ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya fitar. Ojulari ya fara aiki ne a ranar 2 ga watan Afrilu na shekarar 2025 da muke ciki, bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa akan wato ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya, ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a Najeriya ta tabbatar da hallaka 'yan ta'adda 78 tare da kuɓutar da mutane 175 da aka yi garkuwa da su. Babban darakta a hukumar wayar da kai a ƙasar, Lanre Issa Onilu, ne ya bayyana haka yayin taron manema labarai da aka yi haɗin gwiwa da jami'an tsaro. Ya ce an samu nasarar ne cikin wata guda. Wato a cewarsa, hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa kuwa ta ce an samu haɗura guda 3,000 cikin wata guda. Ya ƙara da cewa an kama mutane 2,901 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban. Sannan an ƙwato makamai duka cikin wata guda. Daga cikin makamai da aka kama akwai bindigu ƙirar AK-47 guda 12, sai harsashi mai yawa. Yayin da a gefe guda kuma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NAFDAC ta kama miyagun ƙwayoyi masu nauyin kilo sama da miliyan 2.9. Hukumar kula da yanayi a Najeriya NIMET ta ce akwai yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwan sama bayan hasashen samun ruwan sama da iska a wasu jihohin Najeriya. Hukumar ta ce yanayin zai fara daga yau Litinin zuwa Laraba, wanda ta yi gargaɗin yiwuwar ambaliyar ruwan saman a wasu yankunan. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a Abuja, ta ce za a samu hadari a sassan jihohin Adamawa, Taraba, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Kano da Katsina. Sannan da yammacin yau Litinin za a samu ruwan sama a shiyar.
Sai dai akwai yiwuwar afkuwar ambaliyar ruwan sama a wasu sassan Adamawa, Taraba da Bauchi. A shiyar arewa ta tsakiya kuwa za a samu ruwan sama kaɗan a jihohin Kogi, Nasarawa, Benue, Niger da babban birnin tarayya Abuja. Yayin da a kudancin ƙasar za a samu ruwan sama matsakaici a jihohin Anambra, Abia, Ondo, Ogun, Delta, Lagos, Rivers, Cross River, Akwa Ibom da Bayelsa. Sai dai a jihohin da farko za a samu washewar sararin samaniya. A ranar Talata kuwa za a iya samun hadari a jihohin Kaduna, Zamfara, Katsina, Taraba da Sokoto da Kebbi. Hukumar ta yi gargaɗi ga mutane da su kaucewa kusantar duk wani wuri da ka iya zama hatsari, musamman idan ana ruwa. An yi kira ga iyaye da su kasance masu sanya ido musamman a kan karatun 'ya'yansu. Shugaban ƙungiyar Makka Science Academy, Malam Isa Ibrahim ne ya yi kiran yayin wato bikin sauka da aka yi ta yara 14 a makarantar. Ga wannan rahoto.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar domin faranta wa
Na musamman mai.
An yi kira ga iyaye da su dinga kula da zuwan yara makaranta tare da bibiyar karatunsu lokaci bayan lokaci. Shugaban makarantar Makka Science Academy a Kano, Malam Isa Ibrahim ne ya yi kiran yayin taron bikin saukar karatun Alkur'ani na ɗalibai 13 da aka yi a makarantar. Ya ce bibiyar karatun ɗaliban zai sa ɗaliban su ƙara azama wajen jajircewa domin ci gaba da ƙwazo a makaranta.
Academy.
To me za ka iya cewa dangane da wannan sauka da wannan makaranta ta yi?
To alhamdulillah, gaskiya ba ni da kalmar da zan iya bayyana godiya ta akan wannan sauka, domin duk wanda ya zo wannan guri ya ga yadda yara suka nuna bajinta wajen karatun Alƙur'ani. Saboda haka ita wannan makaranta ba iya karatun Ƙur'ani take koyarwa ba, har da karatun boko, domin mun gudanar da tarurruka makamantan irin waɗannan a baya kuma kowa ya gani. Wannan saukar ita ce karo na farko, kuma insha Allah za mu ci gaba da gudanarwa daga lokaci zuwa lokaci. To gaskiyar magana, muna kira da su iyayen yara su ba da haɗin kai wajen biyan kuɗin makaranta, turo yara zuwa makaranta akan lokaci, da kuma tabbatar da cewa suna bibiyar karatun yara ɗin. Domin harkar ilimi harka ce ta haɗin gwiwa tsakanin iyaye da malamai da kuma al'umma gaba ɗaya.
Wannan ne dai karo na farko da makarantar ta yi bikin saukar karatun Alkur'ani na ɗalibai, duk da cewar ta sha yaye ɗalibai da suka yi karatun boko a cikinta a baya. Malam Abubakar D. Usman, wakili daga zauren kula da gasar karatun ɗalibai a Kano, ya ce ko da cewar wannan ne karo na farko da aka yi saukar ɗaliban, amma an samu kyakkyawan shiri wajen yin bikin.
Hakika wannan sauka da aka yi an gayyaci shi ciyaman ne, kuma na zo a madadinsa. Shike wannan shine karo na farko da aka yi wani makarantar sauka, gaskiya abin ya ƙayatar da ni. A ce karo na farko amma an samu nutsuwa wurin gabatar da ayyuka, gaskiya abu akwai ban sha'awa. An dai samu ɗalibai guda 14 yanzu da suka sauka, muna sa ran na gaba a samu ninkin ba ninkin insha Allah.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin cikin su da godiya ga iyaye da malaman su.
Abin da zan ce shine Allah ya sanya wannan sauka albarka da muka yi.
Ina farin ciki da wannan sauka. Allah ka musu albarka, Allah ka sa suna cikin aljanna, Allah ka gafarta musu.
An gudanar da bikin saukar a harabar makarantar da ke unguwar Ɗan Maliki a Kano yau Lahadi. A yayin bikin an kuma mika kyautuka ga mutane da ke bayar da gudunmawa a cikin al'umma. Taron ya samu halartar sarakunan gargajiya da manyan baƙi maza da mata.
إياك نعبد وإياك نستعين. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV. To madalla, da wannan labaran ne kuma muka kawo ƙarshen labaran daren a daidai wannan lokaci.
A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.